Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz, kashi na 16 na marubuciya Maman Nuru Loda, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Fita suka yi, bayan minti 5 sai aka aiko wani ya kira su. Suka shigo. Ya ce, Aziza, akwai doka daga gwamnan garin nan na hana rabuwar ma'aurata sai an ba su dama na su gyara kansu, saboda yawan saki da yawa. Shi yasa kafin mu tursasa yi saki sai mun bi wasu sharuɗa mun ji dukkanin ƙorafin ku. Mun kuma duba mun gano ke kin fi shi laifi. Akan me kike yin tunanin tsohon saurayin ki bayan kina da aure? Mu burinmu shine mu yi gyara ba mu bata ba. Duk da in babu soyayya ba za mu yi muku dole ba. Kuma in zama akwai cutarwa muna rabawa. Amma a kes ɗin ku baya cutar da ke. Laifi ne a baya kuma ya roƙi gafararki. Daɗi ne yankewa kike neman rabuwa. Akwai mata da yawa da suke zama a gidan aurensu wanda ake musu abin da ya fi naki. Suna zaune a gidajensu. Kowa haƙuri yake so. Kowa haƙuri yake yi. Za mu ajiye muku doka, za ku zauna ku yi rayuwa ta ma'aurata ta wata 6. Za ki mishi komai da mace ke yi, ba shi kulawa, shi ma zai yi abin da ya dace. In a wannan zaman ya cutar da ke, mu za mu raba auren. In kuma ke ce kika yi watsi da umarnin, za ki yi shekara 3 a gidan yari. A wata 6 in har aka gano yana cutar da ke, to za a raba ku. Kar ki yi tunanin zuwa wata kotun, domin kina kai shi mu za mu tsaya mishi. Sai mun ga kin amshi hukunci. Kar kuma ki bari ya kakara ki, za ki sha wuya. Wannan shine hukuncin mu. Ahmad wani irin daɗi ne ya lulluɓe shi. Ta kalle shi sai ta fashe da kuka. Wata 6 fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ba ta fi maganar momi ba? Ga gaggawa nan ta ja mata. Boss ɗin ce ta fara rubuce-rubuce tana nuna mata illar rabuwa a wannan lokacin da maza, illar rabuwa a cikin aure, yadda maza suke yin wuya. Dama haƙuri kowace mace take yi a gidan aurenta, duk wacce ke gani haƙuri take yi. Kuka kawai take yi. Aka sallame su, ta miƙe jiki babu ƙwari. Ya kama hannunta tana son kwacewa, suka yi ido biyu da yallaɓai. Dole ba don taso ba haka ta bashi ya riƙe mata hannun. Suka fita, ranta babu daɗi da jagule. Tunda take a duniya ba ta taɓa shiga ɓacin rai da ta shiga yau ba, da dana sanin yin wannan abin da ta yi. Wata zuciyar na faɗa mata, wata zuciyar na gaya mata kila a wannan zaman nasu yi mata abin da za ta kai ƙarar shi, tunda dai ita yanzu ba ta da wata dama. Amma gani take yi kawai da sun goyi bayan Ahmad ne. Abin takaicin shine ba halin ta faɗa wani ya taya ta jaje. In ta sanar da momi, momi za ta ga ta mata rashin kunya, tunda ta ce kar ta ɗau mataki, ta bari sai ta dawo. Ai da kunya yanzu sanar mata ta kai shi kotu, shari'a ba ta yi daɗi ba. Kai ba ma za ta iya faɗa mata ba, dole ta samu wata ƙaryar da za ta yi mata har da wata 6 daddafan. Wannan ai shine a dake ka a hana ka kuka. Buɗe mata yayi ta shiga. Dagowa ta ta kalle shi, ji take kamar ta kashe shi ta huta. Ta shiga motar ta zauna a gaban da ya buɗe mata, ya zaga yana dariya. Shi dai ran shi fes, wannan taimako ne te mai. Da me ya kama wannan daɗin da yake ji. Jan motar ya kasancewar akwai wasu a hanya, sai yamma suka isa gida. Zama ta a falo, ya duka ya kama hannun ta ya ce, Hajiya, me za a dafa mana? Na tanadi komai don na san yau amarya za ta zo. Ya kare da sakin murmushin shakiyanci. Ko kallon shi bata yi ba, ya koma ya zauna ya ce, sai mo zan yi da miyar egusi. Miƙewa ta ta ja dogon tsaki ta shiga kicin ta ɗora girkin, cikin kankanin lokaci ta gama, ta kawo mai falo ta ajiye. Ya ce, ya na ga kin koma kin zauna, ba za ki ci ba ne? Share shi ta ya ja waya ya ce, bari in kira mutanen nan. Zaman nan sai an sake, ina ganin kin manta abin da aka ce miki a can. Da sauri ta sauko ta ce, ka yi haƙuri zan ci. Ya ce, in case in kin mance, cewa aka yi mu zauna kamar ma'aurata. Ya za a yi na miki magana kina wani cin magani? Goge hawayen ta yi da bayan hannunta ta ce, ka yi haƙuri, ba na jin daɗi ne. Me yake damun ki? Dan shiru ta yi da kamar ba za ta ce kowa ba, sai kuma ta ce, jiri ne. Ba kiya cin abinci ne? Inda kina cin abinci jiri ba zai dame ki ba.
To zuba mana mu ci tare. A tare suka ci ba dan taso ba, yana kallon ta tana goge hawaye a fakaice. Ya ce sa wahala. Suna gama ci ya ce zan yi wanka. A fusata ta ce to me zan yi maka? Ya ce a lalle gobe za mu koma. Kuka ta fashe da shi ta ce ka yi haƙuri, kubcewa maganar ta yi. Mikewa ta yi ta je ta haɗa mai ruwan wanka, ta fito ta ce na haɗa. Ya kika ce tare fa za mu yi wanka? Ba don taso ba haka ta bi shi. Tare suka yi wankan, duk da ita san kama take kamar gunki, shi yake mata da abin da ya so kuma bata tanka shi ba. Sai da ya gama ya naɗo ta kamar jaririya, kallon ta ya ce ina son ki. Rinsa ido ta yi domin ba ta son jin wannan kalmar daga bakin shi. Ai fa Ahmad tun daga ranar budurinsa yake sosai. Aiki kawai ke fitar da shi, ya mamance wata Hadiza. In akwai abin da ke damunsa bai wuce wannan zazzaɓin da take kwana da shi ba a jikinta. Jikinta yana yin mugun zafi kamar garwashi, zuwa rana sai ta warware. Ga kuma wani zubar da yawu da take, a tunaninta zai daina cin abincinta ne in ta haka, shi ya san da gangan take. Ga yawan fitsari da daddare, buni buni ta tashi fita fitsari. Duk da bata jin daɗin haka take daurewa ta mai girki kan ya dawo aiki da safe kuma breakfast. Sosai yake ƙoƙarin kyautata mata, don ko bata amsa hira ba haka zai ce mata hira, ji take yi kamar kwanaki ba sa sauri. A ce sai yanzu suka cinye wata ɗaya da zaman kotu, tana da sauran wata 5 fa kenan. Tana girki a kicin, dan coconut rice take son yi masa, ita ma shi take so ta ci, da yake tana son ta yi mai farfesun kifi. Yanzu ba ta son warin nama shi yasa. Gashi shi kuma yana son amfani da nama. Face mask ce ta saka za ta wanke kifin. Har ta buɗe famfo kiran momi ya shigo ta daga. Momi ta ce ya na ji ki shiru. Dan shiru ta yi, ta rasa me za ta ce, don kullum tana cewa momi next week za ta zo. Momi ta ce ko kun daidaita ne? Cikin sanyin jiki ta ce i momi ya bani haƙuri kuma ya canja. Momi ta ce shine kika hakura madadin ki dawo a walar da shi ya ƙara sanin darajar ki, shine kika biye mishi, to Allah ya baku zaman lafiya. Sosai ta ji ba daɗi, ta rasa ta za ta faɗa momi. Ta ƙi jin maganar ta ne, ta kai shi kotu kuma abu ya lalace. Ajiye wayar ta yi ta fara wankin kifin. Shi ma warin ya dame ta, da gudu ta ɗauke kifin ta fara kwarara amai. Duk ta galabaita sai kuma ta fashe da kuka. Kwankwasa ƙofar ta ji, ta san Rabi'a ce don sun yi waya za ta zo. Fitowa ce da kyar ta zube a falo akan three-seater tana mai da numfashi. Rabi'a ce ta ce subhanallahi lafiya? Ta ce ki rufe jikinki bana jin, ki rufe min jikina bana jin daɗi ne, sanyi nake ji. Bata ma karasa ba wani aman ya taso mata. Kafin ma ta tashi nan ta shiga kurara shi, Rabi'a sai sannu take mata. Rabi'a ce ta kalle ta cike da tausayi tana mata sannu. Ta ce dan Allah baki da goro? Goro kuma me zaki da goro? Zuciyata ce take tashi. Rabi'a ce ta kicin, kauri nake ji fa kamar konewa abinci, bari in duba. Tana zuwa ta duba abincin, ruwan ya shanye, shinkafar ta yi kyau. Har ma ta dan fara kauri. Ta kalli kifin ta ce to me za ta yi da shi? Tun daga abinci ai ya gama. Ɗaukar kifin ta ta fito da shi don ta tambaye ta me za ta yi da shi. Ta kawo gabanta, me za ki yi da kifin ƙarasa miki? Ƙarnin ne da ke hancinta har kwakwalwarta, tura kifin ta ta zube, ta ce please ki ɗauke shi kamar zan mutu nake ji. Nan ta shiga kwarara amai. Ita kuwa tana mata sannu. Amma da ya mata ciki gare ki ko? Wani faduwar gaba ta ji, ta dan shiru, sai yanzu tana rabanta da period kusan fa wata ɗaya kenan. Ainihin ta zauna da bas ta saki wani kukan takaici. Ta ce in ko ciki ne dole in zubar da shi, zan yi wa anti Funke ta wannan kasan namu, dan an ce tana zubar da ciki, dama ta sha maganin. Dama na sha maganin hana ɗaukan ciki, ashe abin bai yiwu ba. Rabia ce ta ce to mu fara tabbatar da cikin mana kafin a zubar, in ta miki allura kuma ba cikin ba ne ba fa sai a yi yaya. Miƙewa ta yi ta ce kin ga tashi mu je. Da ƙyar ta iya takawa zuwa ɗaya ginin. Suka ci sa'a tana nan, tana ganin su ta washe baki tana murna makociyarsu ta shigo. Rabia ce ta ce muna son a yi mata test ne ba ta jin daɗi. Roba ta ba a mato ta shiga ban ɗaki ta fitsari, sai ga ta tada da shi matar ta ciro PT strip ta gwada. Jira suke na mintuna Buni buni ta duba lokaci, zuciyar Amatu na buga, idanuwan ta rumshe. Har ta ciro ta nuna musu layi biyu baro baro. Wani ihu Ahmad ta sake kamar zarariya, ta ce ciki. Wallahi Ahmad ya cuce ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko a zubar da shi. Funke ce ta kalle ta ta ce ya kamata na samu kwanakin cikin nawa don san irin aikin da zan yi. In bai yi girma ba allura kawai za a yi mata, in kuma ya girma to sai ne miki aiki. Amadu ce ta ce to ya za a yi? Ta ce ku je ku yi scanning ku kawo min result. Da gudu Ahmad ta miƙe kamar ba ita ce da zuba ta da kuzari ba, ta ɗauko hijabi. Rabia ba ta hana ta ba, suka fita wani private asibiti suka je da kafa ma suka taka don babu nisa. Na aka yi mata scanning. Cikin ya nuna sati 8 ne. Amadu ta ce ai bai ma girma ba, allura kawai za a yi ma. Rabia ta ce haka ne. Suna fitowa Ahmad ta fashe da kuka, tana jin ranta na suya, wai ita ce da cikin makiyinta. Rabia da haushin Amadu take ji amma bata nuna ba, ta share ta. Suna shiga cikin gidan ta ga motarsa a baki, hannu ta sa aka ta ce dan Allah ki ce kin raka ni siyo abu ne, domin kuwa fa ya hana ni fita. Rabia ta ce to. Suna shiga falon suka tara yana gyaran falon, ya goge aman da ta yi. Amma karnin kifin har yanzu bai bar falon ba, ai kuwa har kwakwalwarta ta ja. Nan ta fara sakin amai, ta juya yana kallon ta. Ya amsa gaisuwar Rabia da ke mai fuska ba yabo ba fallasa. Yace daga ina kuke, me ke damunta? Rabia ce ta buɗe baki za ta yi magana, ta yi saurin karɓe zancen da cewa zazzaɓi ne dama, ina ta fama da shi, ka sani ai. Yace to sai ki shirya mu je asibiti, ko don wannan kwanan nan laulayin da kike yi ya ishe ni. In an ce ki je asibiti sai ki ki. Da sauri ta shige ciki, dan in ta tsaya warin kifin nan zai halaka ta. Ya bi bayan ta. Wayarta da ke kan kujera Rabia ta ɗauka ta kwashe namba Ahmad da ta rubuta soja a layin. Tana jiyo su yana faɗa akan ko ta ki ko ta so sai sun tafi asibiti. Ita ko ta ki, abin ya so kawo musu faɗa. Ya fito raya ba ce ce Rabi ki yi wa kawarki magana kafin da masallaci ta shirya mu je asibiti. Ba na son bata mata rai. Ta ce to. Nan ta ɗakin nata. A kwance ta tarar da Amatu, ta san komai za ta faɗa Amatu ba za ta yarda ba saboda taurin kai gare ta. Ashe baki da wayo ke da zaki bi shi a hankali, bakin ce zai yi tafiya jibi ba, ki bari in ya tafi ai komai cikin kwanciyar hankali. In yana nan kika zubar da ciki ai zai gane. Ko yanzu da ya shigo ki mai dabaru ya manta da zancen zuwa asibitin. Ta ce me zan yi mai Rabi'a? Rabi'a ta rare ta, ta ce ba mijinki ba ne, kin fi ni sanin abin da yake so, ni dai na tafi. Ta ce shikenan nagode, sai mun yi waya. Sai da ta sallah ita ma Amatu ta kokarta ta sallah sannan ta tafi. Shi ma bayan isha'i ya shigo ce har yanzu baki shirya ba, wallahi Amatu za mu samu matsala da ke. Bata bari ya karasa ba ta je ta rungume shi ta wani sakan mai shagwaba. Ta ma rasa mami za ta ce mai. Sun ɗau lokaci a haka har dare ya yi ta mamakin ta. Sai dai gasan zuciyarsa na faɗa masa akwai abin da take shiryawa. Hakan ya sa kawai ya saka mata ido yana kallon ta. Duk inda ya so ta fito falo ta ci abinci ki ta yi. Shi ya kai mata ɗaki, tana kaiwa bakin da ta fara amma hankalin shi ne ya tashi, ga dare yayi. Cike da kuka ta ce ka siyo min naman rago shi nake so. Dan ji take idan bata ci ba akwai matsala. Kallon ta da mamaki ya ce to ki tashi ki dafa mana tunda kin ga dare yayi. Ba zan iya ba ne ba, dan Allah ka je. Jallabiya ya sa ya ɗan makullin mota, yana fitowa idanuwansa ya sauka akan farar takardar da ke saman kujera, da alamu ta mance ne. Ya karasa ya ɗauka ya buɗe. Abin da ya gani ne ya sa ya zaro ido, wani irin farin ciki ya lulluɓe shi. Duk yanda ya so ta fito falo ki ta yi. Shi ya kai mata abinci ɗaki, sai dai tana kaiwa baki ta fara amai. Hankalin shi ne ta shiga, dare yayi balle su tafi asibiti. Ka siyo min naman rago shi nake so, ta kare cikin fashewa da kuka. Nan ji take idan bata ci ba za ta iya samun matsala. Kallon ta yayi da mamaki ya ce to ki tashi ki mana, kin ga fa dare yayi. Ba zan iya ba ne. Jallabiya ya sa ya ɗau makullin mota. Yana fitowa idanuwan shi ya sauka kan farar takardar da ke saman kujera. Da alamu ta manta ne. Ƙarasawa ya yi ɗauka ya buɗe. Abin da ya gani ya sa ya zaro ido, wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi. Da har zai koma ya nuna mata farin cikin shi, sai kuma ya tsaya yana nazari, anya kuwa tana son ciki? Zuwa yanzu ya san mahaukaciya ce matarsa, Allah kaɗai san abin da take shiryawa. Bari dai ya yi pretending irin bai sani ba, ya ga iya gudun ruwanta.
Da farin cikin shi ya fita, ba shi ya da ba sai kusan 12n dare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.